Wannan sirrin sirri ne na abin da ya shafi idan mutum yana karatu baya fahimtar karatun, ko mutum ya karatu amma ya manta da abin da ya yi karatun a kai. To wannan sirrin yana faruwa da mafi yawancin al'umma. Kuma ka yi amfani da wannan sirrin, ka kasance cewa ko ka rubuta ma 'ya'yanka. Idan kai ɗalibin makaranta ne, kana karatun baka fahimta, baka fahimta, wannan sirrin zai maka amfani. Yanda ake amfani da wannan sirri, sirri ne na Alam Nashraha Laka Sadrak. Sirrin Alam Nashraha, na farko abinda za ka yi shine za ka sami ƙwarya. Ƙwarya, idan ka sami wannan ƙwaryan, sai a rubuta Alam Nashraha a cikin wannan ƙwaryan. Ƙafa ɗaya, ƙafa ɗaya a rubuta a cikin ƙwaryan. Idan aka rubuta wannan Alam Nashraha a cikin ƙwaryan, in an gama sai a zuba ruwa a ciki a wanke. Ana wankewa sai mutum ya sha. In har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka dama ka rubuta wannan, Allah zai sa duk abin da ka ji za ka haddace. Sannan kuma duk abin da aka biya maka zai zauna ƙwaƙwalwanka, albarkacin da Allah ya yi manzan Allah. Saboda wannan sirri, abin da ya sa muka bayar, saboda jama'a da yawa suna kawo mana kuka na abin da ya shafi hadda da kuma ganewan karatu. To insha Allahu, duk wanda Allah Subhanahu wata'ala ya karfafe shi, ya ba shi dama yi amfani da wannan sirrin, zai ga abin ban mamaki. Idan kana da hali, ka rubuta aƙalla irin haka kamar so bakwai.